Assalamu alaikum. So mutane wasu ana can ana ta bacci. So alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani, like one of the problem na wato mechanical trade kenan. Amfani da 1 minute time frame, saboda in ba ku kula ba, kafin ka zo ka yi wani magana ma misali ko da community, za ka cewa an riga an yi wani tafiya babba. So shi yasa at times in na fara yin maganar, na fi so sai na riga ko sai na gama sa pending orders ɗina, in pending order zan yi amfani da shi, ko na yi execution tukuna zan iya mai da hankali in yi magana, saboda before you know, idan price ya riga ya bar inda zan tafi, inda nake, so zan haƙura kawai da wannan trade ɗin. Tunda tun anan na expecting entering tun a wannan candles ɗin. So amma ku duba tafiyar da wannan ya fara yi. I thought na yi missing trade ɗin ma gaskiya, don har na ji kai tun ƙarfe 6 ido na biyu ina zaune ina jiran setup ɗin. So ina da wannan a 15 minute time frame, duba da yanayin bias ɗin dama tun satin da ya wuce, magana bearish ne dama. So kan weekly outlook ɗin da na yi, so it's a bearish week based on GBP, and Monday ma ya zama bearish. So looking for a place where exactly zan iya yin selling based on 15 minute time frame, sai bani wannan bearish order block ɗin ya yi respecting. Still ina zaune, in zan yi amfani da 1 minute time frame ɗin zan samu entry. Ina da entry a nan ɗina based on inversion fair value gap. Amma remember the rules, ba a shiga cikin time ɗin, time da muke ya kamata muke taking wannan trade ɗin na model na London ba. So shi sa na expecting dama price will drop to previous day low. Previous day low, after taking previous day low, maybe za mu iya targeting, za mu iya looking for a buy ko kuma dai whatever. So this is previous day low. Look at yadda price ya dinga reacting a wajen, yana ta rejecting. So almost how many times? Then we now have a market structure shift here, shifting market structure, fair value gap. So now expecting price to come back into that fair value gap, ya triggering, sannan sai in ɗau order na, amma ya tafi haka still. So that is why you need to trust the process. So I thought na yi missing trade ɗin. Shi yasa matsalar 1 minute time frame, aka riga aka tafi aka banni daga wajen, ba zan shiga ba, bana chasing price, I don't chase price. So kawai zan haƙura da wannan trade ɗin gaba ɗaya, zan haƙura kawai. So then price ya dawo with this, then na yi entry na. So entry yana wajen dama already. So dawo da ya yi triggering, muka fara da loss, sannan ya dawo haka. So muna da Asian low ɗinmu a nan. This is our Asian low, Asian low, previous day low, an yi taking previous day low, Asian low still. So muna da market structure shift, fair value gap. Also price ya ƙara creating shifting market structure. We have a fair value gap here. An yi respecting enter. Next candlestick ya nuna cewa it's like invalid. Now look at this. Okay, so you need to trust the process. In ka san ka yi taking risks, ka ɗauka, you risk what you are willing to afford and ready to afford. So nothing to be worried about. Kawai za ka jira, you just wait for market to ta yi abin da ta ga dama, right? Whether ta taɓa SL namu ko ta yi delivering to TP. So I'm going to, my TP1 is here. Yes, this is my TP1. I'm going to take TP1 here and break even. TP1 and right here. TP1. So we just wait for market to MJO exactly. Trading is 3R, 3R, 3 risk to reward ratio. So That's it. So this is market, nothing guarantee you. It's a game of probability. That is why you have to have a very good risk management. Yes, in any kind of trade that you take, make sure that you risk what you can afford. Market za ta yi duk abin da ta ga dama, yawa ita ba ruwanta, ba za ka hana ta ba kuma. That's it. Price back to previous day low again. So we are in deep loss. But it is still deal.
Mun shiga loss and muna nan loss. So at this level, what beginners do and some of mistake that we made before back then is that we'll be hoping for price to come back to our entry sharp sharp, sai muka rufe shi. SL ɗinmu da muka zo muka sata nan, lokacin da ya taho nan, ba mu tunanin mu closing ba don mu tsayar da asarar mu. We now start hoping and thinking of price, please. I don't want the profit, ba na son profit, just come back to my entry. Yana zuwa nan wajen sai ka ji ɗilum, sai mu kashe. This is not how it works. That is why you need to teach yourself how to tape read this price. But testing and tape reading, you back test, you know how your things, yes, your business works. You will now come and forward test. Also, you will now come and tape reading. During that tape reading, you will analyze the market, you analyze the market, you watch the market, how it's delivering, so that even if such things is happening, you don't bother. Just take your SL or you take your TP. You come back tomorrow, repeat the same process, the same process. That's it. So you got to learn how to add to your winning trade and how to cut your loss instead of waiting and adding to your losing. It's a bad idea when you are losing, you keep adding positions and you hold that trade. You hold the trade because kana expecting cewa yeah, that trade will come back until an yi hitting SL naka. Yes, za ka iya holding wannan trade, but when you are winning, so za ka jin tsoro. So anyway then, if this trade is going to continue selling back, so I don't want to see this too, because it is sign of the market against me. Yes, another opportunity that's been continuation down, but I don't want to see. What I only see here is just my setup buy. Okay, took the trade without SL or TP or break even. Wa alaikum salam, an tashi lafiya? Masha Allah. Ya gida, ya ku je? Na'am? Yi wallahi an samu ƙaruwa ba. Ni kaina bana gari, ina Abuja wallahi. Wallahi ina Abuja. Wallahi jiki da sauƙi. Aiki ma aka yi mata. Wallahi. Eh, amma komai ya zo da sauƙi. A minti kaɗan ma suka yi suka gama ita. Har waya ma mun yi da ita jiya, ita tana ta abubuwan. A jiya ma. Wallahi. Ina nan ni kaina issue na har airport na ji issue na jirgi ya bani problem. Ina zaune kawai wai jirgi ya tafi wai ban abun nan ba. Da zan zo ma in tarar da haihuwar ni kaina. Dan sai wajen tara ma sannan aka yi abun. An ta jira dai haihuwar dai ta nuna dai ta gagara ba za ta iya yiwu gaskiya. Sai an yi aiki. Tun safe. A wani ya haihuwa dai. Ni wallahi an samu mace.
Salisu Aliyu, you want to speak, right? You can go ahead. Salisu Aliyu Kwari. Salisu Aliyu Kwari, sai ka yi unmuting mic ɗinka sannan za ka iya. Okay, Salisu Aliyu Kwari. You want to speak ba? So, ka yi unmuting mic naka sai ka yi magana. The mic is with you already. So unmute your mic and talk.
Okay, guys, today we can't tell anybody we are trading.
Why that? We have plans of using the U.S. government account so we can't lose it. Document.
Somebody will now say, "Ah, ah, ka shiga wannan loss ɗin, ka zo nan fa, ka fita mana, ka kaza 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 kaza." This is how like most of the mistakes da muka yi ta making back then. You need to trust abin da kake, you need to trust yourself. So baka ba in ka yi risking abin da zaka iya affording, kar ka damu kawai. So market ko ya fitar da kai ko ya baka profit, then we go harder again, again and again and again. We die here, we die here, we die here. So not nothing me ake cewa ne. So but we will remain here. This is our destiny, inshallah, and we will make it. Yeah. So you need to trust yourself, trust yourself. Ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da kaza da kaza da kaza da kaza. Ko me mutum yake, just in ka san business ɗinka, ka san business ɗinka. Wa yake ma like wa yake juya ma business ɗinka? Business ɗinka ne. Business ɗinka ne ai. So kai za kamata ka san kai kake juya kanka, ba wani opinion na wani ba. So ko ni na wannan yanzu na zo, in ka ji cewa bai daidai da irin abin da kai kake ma ba. I'm not asking you to take the trade, no, but you just watch me and learn something at least. So in ka ga kai cewa a duniyar ka cewa wannan this is not a good setup or yeah to you ba za ka ɗau setup ɗin nan ba, then boom, stick to abinka ka zauna lafiya. Shine.
Price back here. Expect this fair value gap to inefficiency balance, buy side imbalance inside inefficiency, but just took it as imbalance. So traded below, above this high, and in 10 minutes New York open to price tested that fair value gap, that CD, that BC, buy side imbalance inside inefficiency, then back this, taking this relative equal highs, and hopefully before New York open in 10 minutes, if still price is going to our favor or to favor us, we want to take TP1 before New York open, because in New York ya buɗe, anything will happen. So with that price is in the direction ko kuma dai menene. So now I don't want to see this price to trade or to invalidate this. Man sana, za ka iya magana ne. Ka yi unmuting mic ɗinka. Man sana, ka yi unmuting mic ɗinka. So based on how this candlestick body close into this fair value gap, I'm still expecting price to keep going high.
Sa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sa, barka da safiya, tashi lafiya.
Barka dai. Lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sa. Sa, ai muna da tabbas wannan insha Allah, ba wai cewa kusan 70 dai bisa abin wannan trade din gaskiya ne yadda na ɗauke shi, ni na sa ma rai gaskiya wata yes, abin da muka koya ba wai mun sa rai 100% bane ba, 70 dai bisa 30 haka.
70 bisa 30? Ta ina za a samu 70 kuma a cikin 30?
TP1 ba? Out. 70 bisa 100 kai. A sa TP1 gaskiya.
Yeah.
The same trade ne muka sa a nan zuwa insha Allah.
No wahala, we will keep watching dai. Har yanzu ba a je time da za mu yi reacting ba dai. That's it. So we will keep watching until when price reach our TP1, then we take one TP, we break even. That's the partial. Then we let market decide our destiny. Okay, thank you guys. I love this. Love this week. I love it. I love it. So a little bit retracement, expecting price now to expand, expansion. Okay, that's it. Here we go. And sadly, if kana ganin price ya je nan, a ai yanzu ya wuce entry kaza kaza kaza, bar ka gudu. Ba za dama ba za ka yi lokacin da ya zo nan wajen, like ba za ka taɓa tunanin cewa ai tun da ya zo wannan abin da ya tsaya ya ta yi a nan ba, tun da ya zo har ya tafi nan da gudu, za ka yi tunanin cewa to yanzu fa direct ma an tafi TP1 ɗinka. So ba za ka ɗauka a nan ɗin ba, ko da ma za ka rufe ɗin, sai ka gan shi ya dawo wannan candlestick ɗin fiyon da gudu. Ƙarshe ka je ka rufe trade ɗin a nan.
Za ga cewa daga entry ka zuwa nan ɗin gaba ɗaya abin da aka yi ɗin ba wani abu bane ba a wannan dawowar. So in trade ɗin Allah ya sa ya tafi kuma ya yi reaching inda za a zo za a je ɗin, daga nan sai ka ci gaba da cizon yatsa. In kuma bai ba, sai ka tunanin cewa a to yanzu ai na gudun tsira, na gudu na tsira, normal ne. So issue shine yanzu ka fara tsalle-tsalle, kana wani abu kamar kana neman lucky ne yawa. And this is no game of lucky, this is no game of lucky. So kana neman lucky ne. So that mean wannan abun you can't keep doing it consistently, cewa a ku na shiga na dawo loss, an to ana dawowa profit, na fita wa. No, you can't keep doing this content, I mean consistently, and be making profit from it. So am I making sense here, guys? So New York will open in 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes. New York will open in 2 minutes. So in 3 minutes next, the next 2 minutes or 1 minute, in price be reaching number, so I will just make a decision because this is New York. Price will now might reverse. Yeah, at least we hit almost 1 point something R, 1 point something R. Yes. Assalamu alaikum. Na kwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An tashi lafiya?
Umar, na gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah. An tashi lafiya.
Ya kana ashe an samu karuwa.
Wallahi an samu ƙaruwa fa.
To Allah ya Allah ya ɗaya ba.
Amin, amin ya hayya amin ya hayya amin ya hayya amin.
Allah ɗaya ba. Allah ɗaya ba. Allah ɗaya ba. Allah ya maka.
Na gode sosai.
Eh, kana cin tafiyar ko?
Eh wallahi ina can, sai yau zan dawo insha Allah. Jiya na zo jirgi ya ban matsala wallahi.
Ba komai, ba komai.
So har na jira da zan zo ma in tarar da haihuwar.
Ya
Dan 6 ya kamata in taso, na zo ina zaune wai jirgi ya tafi ina can.
Allah sarki, ba komai, ba komai.
Wallahi.
A ba hankali kin an ce ai ta ce jikin da sauƙi ba ta matsala.
Yeah. To mun gode. A jiki da sauƙi, ita ma jiki da sauƙi sosai.
Eh, to ba komai. Eh, za mu je mu ga masu zama.
Yeah, to mun gode. Yawwa, to Allah saka alkhairi. One minute ya saura New York ya buɗe. Just one minute. New York open. So with the New York open volume, look at this. Price will might probably come back, but in volume ɗin ya yi boom. So zai iya yin sama, maybe taking this before ya iya juyawa. So anyways, guys, I'm not closing the trade, but I'll just reduce my risk now. So wannan profit ɗin da aka samu, so I'll reduce my risk. I will, you see? So New York volume, New York volume. Look at this. See? New York volume. Imagine. Direct to our entry. That is why, to avoid any inconveniences, I wish price ya yi reaching TP1 ɗinmu before New York open, so that to have a good peace of mind. But don't mind.
Awal. Awal, za ka iya magana. Let me remove this. Awal, za ka iya magana, an baka mic. Awal mai dala. Kabir Gata, za ka iya magana kai. Kabir Gata. Babe, ina trading ne, bari in ƙarasa wannan trading. Gata, sai ka yi unmute mic naka ko an baka me yake da suna? Ehen.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Ran malam ita na kwana.
Lafiya lau.
Ƙarfin jiki.
Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Bana jin ka. Awwal, magana kake yi ne? An ruwan market duk mu zo mu yi wannan jira. Ƙarshe ya zo ya tashi a banza. Yes. Ba ruwanta ita. Yawwa. Dan ka rintsa ido kana addu'a ko kana hey, ko ka ɗauko Kur'ani ka fara karatu, ita ba ruwanta, bata san ka ba, bata san Kur'ani ba. Yawwa. In ka yi addu'a kafin ka fara trade, yawwa, wannan ehen, Allah zai taimake ka, ka zo ka zauna ka dinga samun good good setup. But once you pull that trigger, ehen, so now fa yanzu sai kuma yadda ta kaya da kai.
Seeing this, looking how price doing this, yana ƙara mun ehe. Ah, wa ke magana?
Ha?
Wa ke magana? Awal.
Awal ne, eh, Awal ne.
Okay. So an baka mic tun da za a yi kai shiru.
Yawa, a network ne ke dan bani damuwa.
Okay.
Yawa, na ce kamar abinda OP da PalmPay da waye suka yi, mu ba ta shafe mu ba dai ko ba.
Yanzu mu da muka zo muna trade, oga, wannan tambayar kuma ai ba ta nan ba ce yanzu.
Gaskiya ne.
Sai an gama tukuna.
Gaskiya ne.
2 minute time frame. Let's see how price will act at this.
Wai Algo, ya za ka yi amfani da cewa ga candle sun rurrufe?
Back to our SL. Man sana offer ne.
Bye.
This is market. Yeah, don't worry. Ita haka take a rayuwarta. Yeah. Eh?
TP ko SL kawai mun ɗauki bashi.
Abin da take so shi za ta yi kawai.
Waiting for our SL to hit. Man, sana how far dai? You don't need to be angry oh. Market shine rashin tabbacinta da ake ta gaya ma kullum da zaka ji ana, yes, this is game of probability. Ba ta da tabbas, ba ta da tabbas. Yawa, ba kuma wanda take ɗaga ƙafa. Yawa. Ba ruwanta da this is Dr. Algo, this is Manshana, ba ruwanta.
Ah, za. Anya za. To, za.
Me ya faru?
Now I reduce my risk. Yes, move my SL small. Battlefield. This is what we call battlefield. See me see trouble. Wannan sana ya ce anya. Kadda ka ce ni market maker. Yawwa. Kul. Ni market participant nake. Ai iska ne broker na har wani tsalle ake. Oh wala. Mr. Market Maker. If this trade come back here now, for one account you go hit my break even. I don jaba. And for the other one, I'm still holding. I no gree for this market. Just move my SL down here. Yes, not here. Reduce the risks. Okay. For that one account, we don japa now. Don't worry. At least we got something. Okay. Kira wannan su kawo mun breakfast. 410. 410. Hello, restaurant. Yeah, good morning. Yeah, what do you guys have? Okay, give me boiled Irish and omelette and egg. Okay. Yeah. Okay. Give me the Irish and egg. Boil Boil Irish and egg. Yes, and tea. Yes. Yeah, egg sauce. Egg, yeah, egg sauce and then shy and tea. Bring tea. You say boil Irish and eggs. Egg sauce. So give me that boiled Irish and egg sauce and with the come along with tea, please. Yeah. Pew SL. So we hit SL. Bam. We are out. That's 300. Kaɗan daga cikin aikin market ɗin da ta ƙara juyawa and no wahala sha. So we are out already. It's break even. Yeah. To us, this finish, this trade is finished. We don't finish. Don't finish. Okay. So guys, any question, anyone want to speak? Let's talk. So I want to
Dear customer, the customer.
charge up. I want to take my breakfast. Yeah. Akwai mai question, akwai mai tambaya ko magana ko kaza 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 kaza. Nobody? I swear. We don't reach TP1. We break even and we are out. Okay, so we go again tomorrow or New York. Yeah, we'll trade New York. So if there is setup, we'll go light too and trade that New York. This price, it keeps ranging at that previous day low. Let me look at the 5 minute time frame. See voila. Yeah. See voila. I missed this. Look at this perfect entry based on that order. It is because of it is out of the window. See this 5 minute time frame. How it's reacting at that previous day low.
What our checks which one must do.
Let me see something. Is this high or okay? 0.3,
Ita da magana TV tana sa earpiece.
1.32. I swap.
Good morning, sir. Good morning to you all.
Morning, morning. Wannan trade ya wuce ga mu.
Congratulations once again for the video. So I came very late. I just entered this live video. So my question is, I don't know which currency pair it is.
This is GBP USD.
Because I Eh?
This is GBP USD.
Is what?
GBP USD. You know, I only trade one pair. So only GBP USD I'm trading.
Okay. GBP USD. Okay, thank you. So tomorrow on should be by which time so that I can follow it on.
No, it's just depend. It's depend. It's not something that I'm doing consistently. It's just if I feel to do it, I'll just do it. Ah, this life trade. Now, sha. No be small thing.
Okay. Thank you, sir.
Para guy. Para guy. Para guy, kai unmuting mic naka sai kai magana. Wannan previous day low ɗin ko seems like yana holding wannan person, but let's see sha. But that reversal must happen before the continuation, even if it is going to be a bearish day. So price will definitely reverse. So now let's look. 15-minute boom, 15-minute doing. Thank you, 15 minutes. Thank you, 15 minutes. Yes, probably continuation will be, yeah, if one previous day low down ba zai hold the person ba, continuation ɗin zai ci gaba. Yeah, duba da wannan fair value gap ɗin ta 15 minutes. So price maybe ya ci gaba something this is low. So during New York, this is our point of interest. New York, if price on this, they will now come back and still look for buying, or we just wait for London PM and look for a continuation. So that's it. Okay guys, see you later. Later. See you later. So this is market, don't worry. You go again and again and again and again and again and again. Hello, Capital Black. Capital Black, za ka iya magana. Sai ka yi unmute mic ɗinka. Na kira sunanka sai ka yi unmute mic.
Sir, kana ji na?
Ina jin ka.
Yauwa, na ce da Allah mun yi latin shiga wannan da ne, so can we get the video?
Yes, I recorded the video, but probably I will upload it on my YouTube.
Okay. So is it this group that you got?